Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan mai suna Sirrin Ɗaukaka, kashi na 8, wanda ya samu rubutu daga Aisha Jebi. Ku kasance tare da ni mai karanto muku. Ganin har yanzu ta kasa daina cika mishi kunni da shirmenta ne ya sa shi taka motar. Sai da ta saki wani irin ƙara, dafa ƙirjinta ta yi tana sauke numfashi akai-akai. Faka motar ya yi tare da juyawa gare ta. Zai fi kyau in na ji duka. Wani irin kukan takaici ta saka mishi cikin shagwaɓa wanda da zaran ta yi take samun zuciyar shi, domin shi mutum ne da yake son mace ta ringa zuba mishi shagwaɓa. Ƙura mata ido yayi yana kallon yadda take mishi kuka har da buga kujerar da take zaune. Abin da zaka ce min kenan? Haba ƙalbi, ka rungumi mace wacce ni matar aurenka baka taɓa min irin wannan rungumar ba. Kuka ta ci gaba da yi, zuciyarta na ƙara hasko mata yadda ya manna Jidda a ƙirjinsa. Girgiza kai kawai yayi tare da jan motar, ko kula ta bai yi ba. Kwantowa ta yi jikin shi sosai tana mishi wani irin abubuwa na rashi. Ran shi ne ya ƙara ɓaci. Ya isa haka, ki bari mu ƙarasa masaukin mu. Share shi ta yi da ƙyar, da taimakon Allah suka nufi gidan da makarantar suka bashi, domin malamin jami'a ne. Suna shiga falo ya fara cire kayan jikin shi, jawo ta yayi tare da wurgi da mayafinta. Zip ɗin riganta ya ja sai da ya mata tumbur kafin ya manna ta da bangon falon. Runtse ido ta yi jikinta na rawa domin har yau tsoro take ji. Aure shekaru 2 ta kasa sabawa da yanayin sa. Ita dai a barta da iya romance, ta fi son sa da samun nutsuwa ta ɓangaren, amma da zarar an je fagen auratayya minti kaɗan za ta fara ƙoƙarin janyewa don ba ƙaramin wahala take sha ba. Haɗa bakinsu ya yi cike da mugunta yake tsotsar leɓɓanta, hannunta ɗaya ya tallafi bayanta da shi, ɗayar kuwa yana matse ƙirjinta da shi. Wani irin numfashi take saukewa a jere, hannuwanta ta ɗora a ƙugun shi tana juya shi a hankali, ya ja ta suka kwanta saman doguwar kujerar, kanshi ya sa a ƙirjinta yana lasan tsakiyarsu. Aish, abin da ta iya cewa kenan ta laluɓo bakinsa tana tsotsa a hankali, hannunta na kan bum ɗin shi tana matsawa. Lumshe ido yayi kafin ya buɗe ya janye daga jikinta. Zama yayi tare da riƙe bindinsa. Oya, zo ki min sucking. Da sauri ta girgiza mishi kai domin ta san ya faɗan hakan ne ba wai don za ta iya ba. Da ƙarfi ya jawo ta jikin shi yana faɗin, sai kin tsotsa, ba zai yiwu kullum ki rinƙa jin daɗi ni bana jin daɗi ba, wallahi ba zan yi ba. Abin da ta ce mishi kenan. Murya a kausashe ya ce, za ki yi na ce. Da ƙarfi ya danna kanta, ƙwacewa ta yi tana kakarar amai, dogon tsaki ya ja kafin ya ware ƙafarta, ɗaukan ta yayi ya ɗora saman shi. Wayyo zafi! Zungura mata yayi da ƙarfi ta sake faɗin, zafi, zan mutu Nabil, har wuyana nake jin shi, don Allah ka bar ni, na kasa sabawa da kayanka. Ƙara riƙe ƙugunta yayi yana tura mata sosai. Aish zafi! Matse ɗuwais ɗinta yayi kafin ya buɗe idon shi. Haka na ji lokacin da kike zaginta. Hannunta ta zuba duka a wuyan shi tare da fashewa da kuka. Na gaji wallahi. Ni ma na gaji da aurenki tunda baki gamsar da ni. Wayyo marana Nabil, dan Allah. Ƙoƙarin ƙwacewa take yi domin ba ƙaramin cin ubanta yake yi ba. Riƙe ta yayi sosai. Mintuna 2 kawai na yi, ki yi haƙuri na fitar. Da ƙarfi ta ƙwaci kanta ta yi hanyar ɗakin da ta gani da gudu, bin bayan ta yi da kallo, zuciyar shi na mishi zafi, har yau bai san daɗin aure ba. Da ya bijiro mata da buƙatar shi ba ta yarda ya samu gamsuwa da ita, kuma a hakan take ihu da kururuwar tana son shi da kishinsa. Kwanciya yayi jikin kujera tare da kama abinsa yana shafawa, haƙurinsa na dab da ƙarewa. Tunawa da yayi tana sanye da dogon himar lokacin da yake shirin ɗaukar kayan kwalliyanta ne, take himar ɗinta ya taɗe ta cikin rashin sani ta buge shi, ta yi baya za ta faɗi. Kayan kwandon da ke hannunta ya yi sama, can ya watse. Tallafo ta yi tare da rungumo ta jikin shi. Har yanzu wannan yanayin yana jin shi idan ya tuno da tudun nonuwanta jikin shi. Wani irin murmushi ya yi tare da shafa kanshi.
Yana tuna lokacin da take kwashe kayanta cikin sauri a kunyace, duk da bata cikin nutsuwa amma a nutse take, cikin sanyi take komanta. Ina son ta. Daidai fitowarta bayan ta yi wanka, kunnenta ya ji mata wannan kalmar. Nabil? Buɗe idanun shi yayi a kanta. Eh, ina son ta kuma zan aure ta. Na shiga uku Nabil, dan Allah kar ka fasa min zuciya. Wallahi ina son ka, haka kuma zaki bar ni don wallahi ba zan iya zama da ke ba. Wayyo Allah Nabil, zaka kashe ni yanzu, baka ji kunyata ba wallahi Allah ya isa, wallahi baka isa ba. Tsaki ya ja ya tashi domin haukar banza take yi. Bin bayan shi ta fara yi tana surutai. Ƙarya kike, baki so na Nuwaira. Tunda na aure ki cikakken minti 5 ban taɓa yi a kanki ba. Na gaji wallahi, ina buƙatar wacce za ta ɗauki ɗawainiyata. Wallahi da raina ba za ka auri wata mace ba. Banko ƙofa yayi wanda saura kaɗan ya bugi fuskarta. Ihu ta sa nan ta shiga wargaza kayan falon. Yana jin ta tana haukarta har ya gama shiryawa ya fito. Kallon falon yayi a tsawace ya ce, tashi mahaukaciya, kuma na rantse da Allah kafin na ƙirga biyar ki gyara wurin nan. Yanda yayi maganar ne ya sa ta miƙewa ta fara gyara wurin tana ƙananan surutai. Sanin ba girki za ta yi ba ya sa shi fita, ya sa shi shiga kicin domin nema masa abin da za su ci. Tasowar mu kenan daga Islamiyya wanda yake ƙasar gidanmu. Dukkan mu uku himar ɗinmu har ƙasa, kowacce na rataye da jakar littafanta. Haka muka ƙaraso gida, ban lura da shi ba. Na yi jikin Ummi na kwanta tare da shafa cikina. Ummi na, yunwa nake ji kuma girkin ki nake buƙata. Shafa kaina ta yi, to shalele, je ki watsa ruwa tukun. Ɗaki na je na baje a gado, wash Allah na gaji wallahi. Make ni Hanisa ta yi a cinya, aikin uwar me kika yi? Dariya na mata, juyowa na yi na kalli Halimatu tana nan riƙe da wayar Hanisa domin ita kaɗai ke da waya. Duk da mun mallaki hankalin kanmu da nutsuwar mu, Ummi ta ƙi bari mu karɓi waya. To ni dai bani tsayawa da samari. Halima kam in har muka fita sai ta samo saurayi domin ita mai jama'a ce, ga surutu da barkwanci. Ba ruwanta, shi yasa ake son ta. Ta iya kwashe-kwashe. Hali dubu wani gara kika samu. Na yi maganar bayan na miƙe ina ƙoƙarin cire kayan jikina. Bari Sahiba. Wani labari muke karantawa. Tsayawa na yi ina kallon ta da kyau. In ba gizo idanuna ke min ba kamar har da matsa ƙafa Halima ke yi. Shammatar ta ne na ƙwace wayar ina kallo. Inna lillahi Halimatu, me amfanin haka? Iskanci fa kike karantawa. Don Allah ki kame kanki. Kar ki ƙarar da ruwan jikinki a banza, ki wa mijinki tanadin. Wallahi ban so. Fisge wayar ta yi. Dan labarni malama, tanadi kan ina yin sa. Wallahi sai na faɗa wa Ummi. Da sauri ta ajiye wayar, yi haƙuri Sahiba, na bari. Ta faɗi hakan tana cewa duk da ina karance-karance wallahi na san me nake karantawa. Wanka na shiga, ko da na fito ba sa ɗakin. Saudat, yarinyarki ta girma. Katse shi ta yi da sauri, ba maganar yarinyata ta girma muke ba. Ka ce za ka umra da iyanmu? Sosa ƙeyar shi yayi, kana ya ce eh, amma ba yanzu ba. Tashi ka tafi, ina da aiki. Cewa yayi, don Allah a nan zan kwana. Ai bata ji ƙarshen maganar shi ba ta ce ƙarya ne, daga nan zuwa Abuja ba nisa. Tafi wurin gwalagwalanka, ‘'yata ba ta da daraja, ko ka manta kai da bakinka ka ce baka da mahallinta. Zai yi magana ta katse shi. Na gama magana Arab. Fita yayi, miƙewa ta yi tare da kwashe kayan da ya kawo mun. Ɗakinta ta ajiye. Fitowa na yi na same su suna wanki, ban ce musu komai ba, na nufi kicin, abincin dare na ɗora, Yagana na taya ni. Ummi ce ta leƙo tare da faɗin ki sa da yawa. Gyaɗa mata kai na yi, muna hira da Yagana har na kammala tuwon semo da miyar ogbono. Fitowa na yi a kicin ɗin, na ce ta gyara inda muka ɓata domin ana kiran sallar magariba. Ban gaya miki ba, cingon ɗinki ta ce na gaishe ki, cewar Halima. Zip ɗin rigana na ja tare da cirewa na ce wace ce kenan? Aliya mana. Murmushi ne ya ce to na gode, ki gaishe ta. Wanka na shiga a gurguje domin ƙaurin girki nake. Ina fitowa na tarar uwar iya ta shimfiɗa min sallaya. Hanisa kallonta ne, na gode tawa.
A nutse na fara gaida Ubangijina, ina karanto mishi damuwata bayan na masa kirari da sunayensa tsarkaka, ina kuka cikin sujjadata nake roƙonsa ya yaye min damuwata ya kuma kai haske da rahama kabarin iyayena. Addu'ata na ƙarshe shine Allah ya bani miji nagari nagartacce. Sai da na yi sannan na zauna. Dan Allah ustaziya, ke muke jira, yunwa muke ji. Cewar Halima tana hararen gefe. Miƙewa ne na kawo shafa'i kamar za ta fasa ihu, domin wallahi na iya daɗewa a sallah. Ina sallamewa ta hau mita, katse ta ne, kin ga kar ki cika ni da hayaniya. In ba ki iya jira na ba, ina dalili? Ka yi sallan bazar-bazar ma kana assalamu alaikum shikenan, ka yi shi cikin nutsuwa ma ji kake kaman ba daidai ba. Barni na yi komai na cikin hankali, ban son gaggawa. Hanisa ta ce maganar ki gaskiya ne illa. Falo muka je, Ummi bata fito ba, abinci na zuba mana muna ci ta fito. Cikin santi Halima ta ce gaskiya Sahiba hannunki da zaƙi. Jiyan da kunne na kamar zai tsinke. Ta faɗi hakan tana shan kunun aya. Akwai bikin da za a yi ƙasan anguwar nan, gidan Alhaji Sabo. Hauwa, ko za ki amshi kwangilar girkin? Tunda ta ambaci sunana na san da gaske take maganar. Murmushi ne cikin jin daɗi na ce insha Allahu Ummi. Da sauri Hanisa ta kalle ta, zuciyarta na mata ɗaci. Wai ga ta Ummi ba za ta bata ba, amma wata bare banza za ta ba wa kwangilar girki. Wayyo daɗi Sahiba, Allah ya sanya albarka, Ubangiji ya dafa miki. Allah ya sa su baki kuɗi da yawa ki sai mana waya. Ta ƙarashe magana tare da kallon Ummi, domin da gaske waya take so. Ni ma kallon Ummi ɗin na yi. Halimatu sun kuyar da kai ta yi tare da faɗin na'am Ummi. Tsam Hanisa ta miƙe, dakatar da ita Ummi ta yi, dawo ki zauna. Ummi, zagawa zan yi, shikenan. Tafiya ta yi tana shiga ɗaki, ta shige ban ɗaki, famfo ta kunna a kanta tare da fashewa da kukan baƙin ciki. Me yasa komai ta fi ni? Ta fi ni ilimi, ta fi ni iya girki, gashi har Ummi ta na bata darajar da ni da nake ƴar ƙaninta bata bani ba, me yasa? Kuka take sosai. Halima, ki fita ido na na rufe. Dan Allah Ummi ki haƙuri, a raunane ta yi maganar. Sassauto da murya Ummi ta yi, wallahi ina tsoron lalacewar tarbiyyanku, shi yasa bana so ku ƙulla alaƙa da waya. Ina tsoron Allah, ina tsoron halinki, kina da rawan kai. Jidda ta fi ki nutsuwa, maitarki kike nunawa kina son waya. Halima, in lokacin riƙe waya yayi zaki riƙe. Idan kin yi haƙuri, dan Allah karatu nake so ku yi, ba waya nake so ku riƙe ba. Ku kame kanku, jami'a kuke, ban da kwashe-kwashen ƙawaye da samari. Na tura ku karatu ne ba ƙawance da kula maza ba. Ku ji tsoron Allah, ku tsare min ƙimata a matsayina na uwa. Duk abin da ya same ku da ni za a yi kuka, baƙi na za a gani. Don Allah ku mayar da hankali. To amma Ummi, me yasa aka bar Hanisa da waya? Ban isa ba ne, babu yanda ban yi ba. Na hana Aminu ya ƙi ji, to me zan ce tun da nashi ne? Nasiha ta mana sosai, jikinmu ya yi sanyi. Muka shiga ɗaki, Hanisa har ta yi barci. Sauya kaya muka yi sannan muka kwanta. Washe gari da wuri muka kammala ayyukanmu sannan aka sauke mu a makaranta. Nan suka nufi nasu ajin, kasancewar kowa da ɓangarensa. Ina shiga aji na ji ɗalibai suna hirar an kawo sabon malami mara mutunci, domin fuskan shi ɗaure yake baya dariya. Shiru ne ina sauraron hiransu, domin yadda nake ji suna faɗa ya musu lecture na kwana 2 bana nan. Ai kai, amma gayen yana da kyau fa, cewar wata ɗaliba mai suna Fadila Hassan Aliyu. Ta ce amma fa matar shi ba ta da mutunci. Wallahi rannan fa kawai kallon shi nake, kun ji yadda take zage na. Dariya ne na ce au, daman kallon malamai da kyawunsu kuka zo yi ba karatu ba. Allah ya shirya. Asiya Bashir ta ce wallahi Jidda, ko ke sai ya tafi da imaninki, gayen ƙarshe ne wurin haɗuwa. Ban ji sauran maganar ba, na ce Allah ya sawwaƙe, har yau ba a yi namijin da zai tafi da zuciyar Hauwa Usman Benue ba. Babu shi wallahi. Haka suka ƙawaci shirmansu, can na ji sun yi shiru. Hankalina na kan littafin da na buɗe. Ji na yi an ce ke cikin tsawa, ban juyo ba domin na tsani ihu. Ihu taɓa ni na kusa da ni ta yi, wallahi kin shiga uku. Dan Allah ki tashi. Tsaki na ja tare da miƙewa sa. Sunana Hauwa Usman Benue. Kana iya cewa Jidda ba ke ba. Don kana malamina ba shi zai hana ni in gyara maka ba, domin ba daidai ba ne.
Ko sauran ɗalibai za ka iya tambayar su sunana. Ƙara tamke fuska yayi da duk da ya ji daɗin sake ganinta a karo na biyu, bai hana shi gwada mata halinsa ba. Nan ya ce kowa ya bashi aikin da ya sa shi. Nan na ga kowa ta ɗauko takarda tana submitting assignment ɗin. "Zo ki fitar min a aji, mara kunya kawai." Dariya ɗaliban suka saka, haka na fita jikina a sanyaye. Jikin bishiya na je na zauna tare da saka kaina tsakiyar cinyata. Kuka na sake sosai, na ji zafin abin da ya min. Haka har aka kammala musu lecture aka fito break. Nan suka shiga nuna ni suna min dariya. Share su na yi bayan an yi azahar muka koma aji. A taƙaice wannan mai fuskan saniyan sai da ya sa ni rasa karatun shi na kwana 3, domin wallahi na yi baƙin ciki sosai saboda yana da muhimmanci. Da na zo zan shiga aji zai ce, "Koma gidanku su koya miki, su koyar da ke yadda ake ma babba magana, shashasha kawai." Fita na yi na je na zauna a waje. Daga ranan ban sake shiga ajin ba. A hanyar komawar mu gida ne na fashe da kuka. Juyin duniyar nan Halima da Hanisa sun yi na faɗa musu damuwata na ƙi. Haka muka je gida. Washe gari kuwa cewa ne wallahi ban zuwa makarantar. Da ƙyar suka lallaɓa ni na bi su. Bakina ɗauke da addu'a na doshi ajinmu. Sallama ne har ƙasa na tsuguna na ce, "Ina kwana, malam?" Amsawa yayi ba tare da ya juyo ba. Duka 'yan ajin sun zuba mana ido suna jira su ga ya kore ni. Na ɗauki tsayin minti 6 kafin ya ce, "Je ki zauna." Alhamdulillah na ce cikin zuciyata. Na gode sosai, sir. Tana miƙewa bi bayanta da kallo, duk da cikin himar take haka, amma sai da shaiɗan ya raya mishi yanda mazaunanta suke motsawa. Zama ne wani irin aiki ya ba mu, a cewarsa yana da wahala, amma ni da ke 'yar nacin karatu ce, take na ga bai dame ni ba. Minti 5 ya ce yana buƙatar submitting. Fadila ta kai mishi ofis. Yana fita suka hau mita da kwashe mishi albarka. Ni dai shiru na yi ina so ina rubutu. Haka Fadila ta tattara ta kai mishi. Yana zaune aka ƙwanƙwasa, izini ya bayar. Tana shigowa bai barta ta ce komai ba, ya nuna mata inda za ta ajiye mishi. Fita ta yi, a hankali ya fara bin takardun yana marking har ya zo kan nata. Juya takardun ya yi tare da nanata sunanta, Jidda. Murmushi ya saki yana bin rubutunta da ya yi mugun tafiya da shi cikin jin daɗi. Ya bata cikakkun maki. Yana gamawa ya haɗa takardun ba tare da ya ɗauki nata ba, ya bai wa Aliya take ta raba, ta je ta raba. Lokacin na je sallah, ko da na dawo na manta da maganar takardar, haka na dawo gida. To masu sauraron mu, mu haɗu a kashi na gaba.